Saboda ku na daina yin duk wata social media, Hadiza Gabon da Maryam Yahaya, cewar Tanimu Akawu. Tanimu Akawu babba ne a cikin masana'antar Kannywood, inda ya fito ya yi wata hira da gidan jarida na DW yake cewa ya daina yin duk wata social media, inda aka tambaye shi me dalilin haka, ya amsa da cewa tun kusan shekara 2 da suka wuce aka yi ta yaɗa wasu hotuna da aka ce an yi hira da shi, inda ya ce wai duk 'yan matan Kannywood karuwai ne, wai har ya kawo misali da Hadiza Gabon da Maryam Yahaya saboda irin motocin da suke hawa. Wanda a lokacin ya ce ya fuskanci ƙalubale daga manyan masana'antar na ciki da waje da kuma manyan mutanen da suke ganin girmansa. Ya ce an ta kiransa a waya ana cewa don me zai furta wannan magana, shi da girmansa ba ƙaramin yaro ba, inda ya dinga gaya musu shi bai san wannan maganar ba, babu wata hira da ya yi. Sai ga shi yanzu a shekara ta 2021 an ƙara fito da wannan hirar da aka ce an yi da shi, ana sarrafa wasu hotunan ana cancanjawa, ana cewa ya ƙara tabbatar da wannan magana. To hakan ya sa ya ga shi gwara ya daina yin duk wata social media tun daga Facebook, Instagram da makamantansu. Ya ɗauki matakin haka ne domin kare kansa daga tuhuma ko kuma ɓata masa suna da ake. Da haka ko da an ga wani ya wallafa wani abu a Facebook ko Instagram da sunan Tanimu Akawu, to a san ba shi ba ne, wani ne ya ƙirƙiri wannan account ɗin domin ya ɓata masa suna ko ya haɗa rigima. Inda ya ƙarin haske da cewa shi a zahiri ma bai iya yin rubutun Hausa ya tsawon bayani ba, shi in ma posting zai yi ya fiye yi da Turanci ko kuma ya faɗi magana da baki. Ya iya karanta Hausa, ya iya rubuta, amma bai iya dogon bayani ba. In an rubuta ta dai zai karanta. Hakan yana faruwa sosai a kan jarumai na masana'antar Kannywood, ko maza ko mata, inda ake ƙirƙirar feji na Facebook ko na Instagram da ake ta zuba ƙarya a ce wane ne ya ci. Amma daɗinta mutanen gari sun fara gane haka. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ku yi comment, ku yi like idan kuna da ƙorafi ko ƙarin haske, za mu saurare ku. Mun gode da kasancewarku da wannan tasha tamu.